Rahmanir Rahim. Wa min al-hubbi, kashi na 15. Tsaye bakin ƙofa Nuriya ce cike da kunya, gaishe da Amma ɗin yayi, yana kuma ƙoƙarin buɗe kular, amma ta dakatar da shi tana faɗin, "Me za ka yi?" Ya dakuna fuskar sai yana faɗin, "Ban karya ba, Amma." Ta ce, "Ka je dining area, akwai breakfast, wannan na Nuriya ne." Suna haɗa ido ta masa gwalo. Amma ta kalli Nuriya ɗin da har yau ke tsaye a bakin ƙofa ta ce, "Zo ki zauna, ga alalan an gama." Cikin sanyin jiki Nuriya ta ƙaraso ta zauna kan rug ɗin, ta sa hannunta ta buɗe kular alalen ciki, sai tururi take yi, ga manja nan an kuma zuba a samanta. Sai kamshin yajin tafarnuwa ke tashi. Aliyu Waziri ya dakuna fuskar sa yana kuma kallon Amma yana faɗa, "Amma kin manta bana cin wannan abar?" Ya miƙe tsaye yana ƙoƙarin fiddo wayarsa da ke faman ƙara, ya fiddo ganin mai kiransa sai da gabansa ya faɗi. Saurin mai da wayar ya cikin aljihun wandonsa, da mamaki Amma ɗin ke faɗin, "Ana kiran ka a waya zaka kuma ɗauka kamar ba za ka ɗauka ba?" "Zan ɗauka, Amma," ya faɗa yana kallon Nuru da ita ma shi take kallo. "Zan dawo zuwa anjima," ya faɗa yana kallon ta. Daga masa kai tai ya juya ya bar room ɗin. Amma ta kalle ta tana faɗin, "Ki ci kar yayi sanyi, bara na je na ƙarasa aiki na." Da haka ita ma ta bar room ɗin. Yar ajiyar zuciya Nuriya ɗin ta sauke, bata san kuma sai yaushe ne, sai zuwa yaushe ne wannan ƙaryar za ta ƙare ba. Ta gaji, ta gaji da wannan ƙaryar. Umar Shagari Mansion, shirin fita yake yi daga kuma gidan, ko kaɗan baya sa haɗuwarsa da Mami, satinsa ɗaya kenan da dawowar tasa. Sanin Mami sun je graduation ɗinsa na kammala masa sisa ya yarda ya zo yanzu ɗan haka. Mami ko 'yan gidan nasu babu wanda ya faɗa masa mai Mami ke shiryawa. Sai da ya zo ya ga lefen da Mami ta ɗan ƙara masa, wai duk na Zara ne, Zara Aziz, duk na Zara Aziz ne. Nan da wata 2 aka sanya auren su. Tun daga lokacin ya hau fushi da kowa a gidan, ko abincin gidan baya ci. Tun Mami na lallacin sa har ita ma ta daina lallacin nasa, dan a ce wata ma tunda ba ubanta ba ne ba ta daina bin sa. Ya san dai hukuncin wanda ya ki bin umarnin uwarsa. Knocking ya ji ana yi bakin ƙofar shigowa room ɗinsa. Ya yi mugun haɗa ransa game da hararar ƙofar, yake faɗin, "Uban wa yake buga min ƙofa?" Ya yi maganar sounding so very angry, don duk a zaton ma Jamila Shagari cewa ta kautar Mami wacce ita ke bin Farhan ɗin. Cikin fushi Mami ke faɗin, "Ubanka ne ke bugawa, ba za ka zo ka buɗe min ƙofan ba sai na sassaɓa maka Farhan." A fusace ya zo ya buɗe ƙofar, ya bata haƙuri, ya bata hanya. Ya dawo cikin ɗakin ya ɗauki kaki ɗinsa ya juya zai fita. Mami ta buɗe ido da baki tana kuma kallon rashin kunyar Farhan ɗin. "Lallai kenan da na bari ka auri yarinyar nan shikenan na shiga uku na lallace. Juya min baya za ka yi, Farhan." Mami ta yi magana da tsananin shock a muryarta. Juyawa yana faɗin, "Mami, fita zan yi." Da wani irin fushi Mami ɗin ke faɗin, "Biyo ni a falo." Tana faɗa haka ta bar masa ɗakin a fusace tamkar za ta tashi sama saboda masifa. Mami ta zauna ta zuba tagumi cike da abubuwan da suka yi mata yawa a cikin rai, duk saboda Farhan. Nafisa ta ƙaraso da cikin falon, da mamaki take faɗin, "Mami, baki same sa ba ne ko ya fita ne?" Tambayoyin da Nafisa ta jero mata kenan. "Wallahi Nafisa, jikina yayi sanyi, anya ba sai na shiga malamai akan Farhan ba. Yarinyar nan ba banza ta farsa ba. Kin ga yanda nake faɗa yana faɗa kuwa?" Nafisa ta girgiza kai cike da takaici take faɗin, "Babu komai a kansa Mami, iskanci ne kawai ke damunsa. Idan an ɗaura masa auren ya sake ta ranar. Mami, komai rintsi kar ki bari Farhan ya aro matsiya ce yarinyar nan, dan wallahi juya miki baya zai yi. Dan wallahi juya miki baya zai yi." Nafisa, sai ka ce kin manta ni ne? Ai ko bayan raina Farhan ya auri shege yarinyar nan ban yafe masa ba duniya da lahira. Haka kuma baya taɓa ganin daidai cikin lamuransa sai a cikin kunnen Farhan wanda ya kasa shan jinin jikinsa. Kallon sa Mami kurum ke yi. Ya zauna ne yana faɗin, "Mami, ita wannan da zaki aura min ɗin, kin manta 'yar iska ce, bin maza take yi?" Yayi maganar da karaya a cikin muryarsa. Baki buɗe Mami ke kallon ta, kalli Nafisa tana faɗin, "Kin ji ta da sharri ko? Kai da idan ka ga katti na dannarta ne a ɗakin otal?" Cike da takaici yake faɗin, "Mami, waye bai san Zara Aziz ba? Har shaye-shaye ma take yi." Mami dai kallon sa ta tsaya yi kafin kuma ta miƙe tsaye tana faɗawa Nafisa ta miƙo mata mayafinta a ɗaki mai shige da kayan jikinta. Sai ga Nafisa ta dawo ɗauke da mayafi ta miƙa wa Mami ɗin. Amsa Mami ce ta saka hannu ta kuma miƙa masa tana faɗin ya bar mata kaki ɗin a hannunsa. Faɗin ya bata kaki ɗin hannun nasa. Yana haɗa rai yake faɗin, "Mami, fita zan yi, Aliyu na can na jira na, akwai inda za mu je." Wani kallo da mamin ce masa ne ya sanya ya miƙa masa kaki ɗin.
Wuce mu je, Mami ta faɗa tana nuna masa ƙofa. Mami, na za mu je ne na faɗa miki? Fita za mu yi. Gidan ubanka za mu je, Farhan. Ta yi magana cikin ɗaga murya da ɓacin rai. Har mami ta fara driving masifa take, shi dai bai ce komai ba, ya yi shiru ne yana dai ta binta da kallo. Ganin unguwar da suka shigo ne yasa ya juya yana kallon mami, amma mami ba ta ko kalle san ba, ta ci gaba da tukinta. Har suka kawo katon gate ɗin gidan su Zara Aziz. Hon ta shiga dannawa, mai gadi ya leko, ganin mami ne yasa ya wangale masu gate. Motar ma sai na fito da kai ne? Raya ba ta ya fito daga cikin motar ya nufi entrance ɗin shiga gidan. Ma'aikatan gidan sai gaisuwa suke da ladabi. Banda mugun kallo babu abin da yake bin su da shi. Da fara Hajiya Yasira ta tarbi mami tana kuma masa sanu da zuwa. Ta kalli Farhan tana faɗin, sai yau ka ga damar zuwa, tun yaushe ka dawo? Shi dai bai ce komai ba sai ɗan murmushin da ya kwakwalo na dole. Zara ce ta shigo falon tana amsa waya, wata fitted gown ce ta atamfa ce a jikinta, ta kama ta sosai. Sai kanta da ya sha ƙananan kalaba, tana kuma da kyau sosai, dan fara ce sosai haka, tana kuma da tsayi, kiba dai ce ba ta da ita ko kaɗan. Amma tana da wani irin shape mai ɗaukar hankali. Ganin Farhan Shagari a gidansu ne ta yi saurin katse wayar da gudu ta ƙaraso cikin falon. Tana sakin murmushin da take faɗin, yaushe ka zo? Ka ga damar zuwa kenan. Mami ta washe baki, hannunsa ta ja tana faɗin, mu je falon baki mana. Gaishe da mami ta yi cike da ladabi, suna shiga falon ya fisge hannunsa yana binta da wani irin mugun kallo. Ta juya ido tana kuma faɗin, wulakancin naka kenan ya motsa ko? Za ta taɓa sa, ya fisge hannunsa yana faɗin, karki taɓa ni da wannan ƙazaman hannun naki. Ya yi maganar ne da ɓacin rai da wata irin tsanarta. Ta girgiza kai tana sakin murmushi gami da ɗage masa gira ɗaya take faɗin, ya Rabbi, so much anger. Yau kawai Farhan, kai kullum faɗa, baka taɓa yin magana mai daɗi ba. Ya harare ta yana faɗin, in har kina son kanki da arziki ki fasa wannan auren, me zai faru idan an ƙi hakan? Ta faɗa tana kallon sa cikin idanunsa. Auren mu duka taimakon juna ne, ni shegiya kai shegi, kowa sai yayi rayuwarsa yadda yake so, ko bayan auren mu ne. Ko ka zata ban san ka ba Farhan, ban san iya matan da ka sani a rayuwar bariki ba. Haka ni ma ba zan iya ƙirga maka mazan da na sani ba. Komai dai ya wuce yanzu, tunda dai ina son ka ba zan taɓa ganin illar ka ba. Kallon ta kurum yake yi da idanunsa da suka fara canja kala. Ta rungume ta sosai take faɗa, auren mu alkhairi ne dukkan mu Farhan Shagari, babu takura a cikin auren mu, kowa zai yi rayuwarsa yadda yake so. Ya ture ta daga jikin nasa ya juya mata baya, ya juya ya bar gidan duka ba tare da sanin mamami ba, zuciyarsa na tafasa. Sigari yake ƙoƙarin kunna, Ali Wazir ya dakatar da shi yana dakune fuskar sai yake faɗa, please kar ka kunna, ka san bana son warin ta, please. Ba dan Farhan din ya so hakan bai mayar, ya kalle su da wani irin sabon bacin rai yake faɗa, ka san me mami ce min kuwa? Aliyu na girgiza kai yake faɗa, ya za a yi na sani, sai ka faɗa. Nan ya faɗa masa abin da mami ke ƙoƙarin yi da rayuwarsa. Cikin ɓacin rai yake faɗin, mami ta kusa ƙure haƙuri na, da na auri wannan yarinyar ƙarama duk abin da mami za ta yi ta yi, ban taɓa ganin haka ba, wai yi wa namiji auren dole. Ta rasa ma wacce za ta haɗa ni aure sai da ita, sai kuma karuwa wacce ta gama watsa duwawanta a titi. Dariya sosai Aliyu ke yi yana kallon Farhan ɗin. Mami ta rantse ko bayan ranta bai isa na auri Nuru ba. Please ka bani shawara ya zan yi da mami. Ya ƙarasa maganar da karaya a muryarsa. Aliyu ya lumshe ido yana ɗan lokaci ya buɗe su akan Farhan ɗin yana kuma faɗin, duka ka samu duka ka saka mu a matsala Farhan Shagari. Ina da na sanin biye maka tun farko, dama da kai aka ɗaura wannan auren, dama da kai aka ɗaura wannan auren, kai tafiyar ka da yarinyar can ƙasar da kake karatu, idan ka dawo sai ka fuskanci fushin mami ɗin. Ni ma gashi yanzu ka saka ni a matsala amma ya faɗa yana ba su labarin abin da ya faru daren jiya. Dafa kai ka Farhan ɗin yana faɗin inna lillahi a ransa. Ya kalli Aliyu yana faɗin, matsalar ka mai sauƙi ne fiye da tawa. Wani kallo Aliyu ke yi masa yana faɗin, mai sauƙi fa kace, ka san babu abin da amma ta tsana fiye da ƙarya? Ka san ciwonta har kake kiran hakan da mai sauƙi? Ka samo mana mafita, wata 2 suka yi saura. Ga Arifa Mansur tana ta kira na a gefe, na turo magabata na mu kasance me zai faru kuma. Aliyu ya kalli Farhan yana girgiza kai. Sakin Nuri mai sauƙi ne guduwa zan yi. Sakin Nuri mai sauƙi ne guduwa zan yi wallahi, mu je can mu auren mu. Da na auri Zara Aziz gara na mutu haka. Shi dai Aliyu kallon sakurin yake da nashi tashin hankalin da yake hangowa. Kai shiru ko bai yi ba. Aliyu girgiza kai yana faɗin, ban san me zan ce ba.
Kiran Arifa Mansur ne ya shigo a wayar Farhan Shagari, gabansa na buga, ya kalli Aliyu da hankalinsa baya kansa yana kan wayarsa. Saurin saka wayar silent ce. Aliyu ya kalle sa yana faɗa, "Ana kiran ka a waya ko mami ce?" Kafin ya magana kiran Arifa ya ƙara shigo masa. Da sauri ya miƙe tsaye ya fice daga falon. Yana ɗaga yake faɗin, "Kina damuna da yawa Arifa, ki bar ni na ji da damuwata. Muna tare da Aliyu kuma." "Ba shi ya dame ni ba Farhan, ciki ne a jikina," ta faɗa da muryar shock. Cike da mugun ɓacin rai yake faɗin, "Dama ni kaɗai ke ganin duwawanki ne? Kin yi mugun raina ni Arifa, kar ki fara wasan da ba zai yi mana kyau ba, please," ya faɗa yana kashe wayar duka da wani irin sabon tashin hankali. Yana juya ya ga Aliyu na nufosa. "Me ya faru kuma?" Aliyu ya faɗa yana karanta tashin hankalin da ke kwance akan fuskar Farhan ɗin. "Mun yi waya, ba na jin daɗi." Da mamaki Ali ke faɗin, "Ka fasa shiga wajen Amma kenan?" Yana girgiza kai yake faɗin, "Zuwa gobe dai, ka yi wani abu cikin satin nan bestie, mu samar wa kanmu solution." Yana faɗin haka ya shige motar sai ya reverse. Shi dai Aliyu tsaye yana kallon sa har ya bar gate ɗin gidan, hannun nasa zube cikin aljihun wandonsa. Yar ajiyar zuciya sauke, dama ko kaɗan bai san Farhan ɗin ya haɗu da Nuri, ya kuma nemi dalilin hakan ne ya rasa. A falo ya samu Amma daga gefe masu decoration ne ke gyara falon da wani irin flowers masu kyan gaske. Ya zauna cikin sofa yana kuma kallon Amma ɗin yake faɗin, "Duk wannan na menene?" Amma na murmushi take danna wayar hannunta take faɗin, "Za a haɗa walimar dare ne, 'yan gida ne kurum, za a zo a ci abinci a yi addu'a Allah ya kawo mana baby lafiya. Baby lafiya. Nan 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 kana ɗaki, je ka. Okay, ka ɗaki ka duba Nure ɗin ma tana ciki ita da Batul." Ya buɗe ido yana kuma faɗin, "Ita kuma da ke makaranta me ya kawo ta?" Amma ta harare su tana faɗi, "Ina ruwanka?" Girgiza kansa ya shiga yi. Al'amarin Amma yana ƙara sa jikinsa yin wani sanyi. Yana tura ƙofar ɗakin Amma suka yi ido da Batul Wazir. Ihun murna ta saki ta zo ta wani rungume tana faɗin, "Yaya na mana, ina ka shiga? Ina ta neman ka. Yaya, mun kusa samun baby, ka ji daɗin da nake ji?" Ya janye ta daga jikin nasa, idanunsa suna kan Nuri wacce take tsaye tana duba kayan da zai saka zuwa anjima. Batul ta kalli Nuri ɗin tana faɗin, "Ki yi sauri sister Illo, zan tsaya falo na jira ki, lokaci na tafiya." Da haka ta fice daga room ɗin. Rufe ƙofar ya jingina bayansa ga ƙofar, ya haɗa hannayensa akan ƙirjinsa yana kallon ta. "Ƙaraso ka ga wani za ka saka a ciki, yadin za ka saka ko shadda? Amma ta ce zuwa anjima mai ɗaukar hoto zai zo. Kun yi magana da Farhan a waya?" Tambayar da ya mata kenan. Tana girgiza kai take faɗin, "Bai kira ni ba, me ya faru kuma?" Nan ya faɗa mata abin da Farhan ke so a yi. Ta ɗago manyan idanunta tana kallon sa, ta yi murmushi, zuciyarta na buga, ba ta san me ya sanya duk lokacin da aka ambaci saki ba sai ta ji hankalinta yana son barin jikinta. Dauriya kurum take yi. "Ni fa ba zan iya auren Farhan Shagari ba ba tare da izinin mahaifiyarsa ba, kuma ni ba jahila ba ce da zan bi namiji wani gurin a ɗaura mana aure. Kuskure dukanmu mun yi sa, amma wannan shawarar ba ta yi ba gaskiya. Kai kuma ka shirya raba aurenmu, kai kuma ka shirya raba aurenmu, ina fatan ka shirya kalaman da za ka faɗa ma Amma," ta faɗa tana kallon nasa. Ƙarasowa ya har gabanta yana kuma kallon cikin idanunta. Ji ta yi tana neman faɗuwa saboda yadda ya ƙura mata ido. Saurin tarota ya yi da wani irin yanayi ya yi mata rumfa, tana jin yadda zuciyarsa ke buga da wani irin soyayyarta wani bai santa ta inda ma ta fara ba. Haɗa fuskar sai da tata, sauran rintse idon ta tai, zuciyarta na harbawa da jin saukan numfashin nasa. Wani irin sansa na ƙara narke mata zuciya. Za ta yi magana ya yi sauran haɗa bakinsa da nata. Ido ta buɗe sosai tana karɓar saƙonsa. Wani irin sun ba yake mata a hankali ya ji zuciyarsa na sakowa daga bugawar da take yi. Sakin ta yi a hankali ya juya ya nufi ƙofa ba tare da ya ƙara haɗa ido da ita ba. Yake faɗa mata ta zaɓar masa ɗinkin da ya fi dacewa da shi, ta same sa a mota da kayan, ita da Batul zai sauke su wajen salon. Da haka ya fice daga ɗakin duka ya barta da ƙamshinsa. Hawaye ta ji suna cika idanun nata. Me yasa ya katira za ta yi mata haka? Me yasa za ta jefa ta a wajen da bai kamata ta zo ba? Farhan Shagari ya cancanci ta yi wa soyayya aure, ba Aliyu Wazir ba. Hawaye kawai ke zubar mata cike da baƙin ciki da kuma mugun kishi da ke cin zuciyarta. Khalil Wazir ya riƙe ta sosai yana faɗin, "Ki da hankalinki please Laila, wai me ke damun ki ne?" Yayi magana a ɗan tsawace. Cikin ihu take faɗin, Tun da na aure ka amma ba ta farin ciki da auren nan, haka ba ta so na, ba ta ƙaunata. Yaushe ma Aliyu ya yi aure da za ta fara son matarsa har haka? Komai na business ɗinta Nuru ce kan gaba. Akan mai ba zan damu ba? Ta faɗa a haukace tana wani riƙe kalin ɗin gami da kuma fashiya da wani irin kuka. Me abin damuwa a ciki? Duk da haka bakin fi Nurin samun albashi sosai ba, kuma tarere da kika ga amma na yi mata ciki ne da jikinta. Ke san burin amma ta ga 'ya'yanmu, sai gashi Allah ya kawo. Ke ma hanya a buɗe take, idan kin shirya haihuwa yanzu sai ki daina shan duk wani pills na hana haihuwar, na hana ɗaukar ciki. Wani kallo ta rinka yi masa, duka duka shekarar nawa da yan auren kake magana ciki da tara 'ya'yan? To idan har haka ne sai ki bari a tarairayi wacce ke da ciki, kuma dole ne ki je gidan amma zuwa anjima. Idan kuma har baki je ba, family Wazir za su ga kamar kina bakin ciki ne. Da haka ya bar mata a ɗakin ta bisa da wani irin kallo. Zama ta akan gefen bed ɗin tana kuma juya maganganun Khalil Wazir. Ya kamata ta wani abu zuwa daren nan. Tana ta kiran wayar Arifa Mansur, ba ta zuwa. Kuma ta san tana Abuja, bai fi sati 2 da gama karatunta ba. Ta dawo gida duka ne, shi ya sanya shi ya kai su wajen salon. Haka ya jira kuma suka gama ya maido su gida. Batul kawai ce ta ajiye ya ajiye a gidan. Yana faɗa mata ta faɗa amma zuwa anjima za su shigo gidan su kai gidansu. Ya kai ta wani irin farin ciki ya rufe ta. Suna gama fakin ta balle marfin mota ta fita da gudu ba tare da ta jira Aliyu ba. Ganin ta kawai suka yi ta faɗo masu Adama. Adama na a tsakar gida tana wanke-wanke. Baki Adama ta buɗe tana kallon ta tana faɗin, wa nake gani a nan? Tamkar Nuriya. Duk da Nuriya ɗin ta yi haske ta yi ƙiba, Adama ta gane ta, ta gane ta. Sai dai tana ta ba ita ɗin ce ko kuwa ba ita bace. Miƙewa tsaye Adama ce tana zagaye Nuriya ɗin da wani irin ƙamshin 'yan gayu da ta ji tana yi. Nuriya ta ware ido gami da rungume ta duka. Dariya Adama ce tana faɗin, da gaske ke ce Nuriya? Kin ga yadda kika zama wata hajiya? Dariya Nuriya ɗin ce da sallama ya shigo cikin gidan, yara biye da shi ɗauke da kuma kaya suna saukewa. Sanin zuwa Adama ta shiga yi wa Aliyu tamkar za ta yi masa sujjada. Da sauri ta nufi ɗaki ta kuma ɗauko tabarma ta shimfiɗa masa. Kallon sa Nuriya kawai take yi da wani irin yanayi a fuskarta wanda ba zai fassara ba. Shi ma kallon ta yake da idanunsa ya ware ido yana kuma mata tambaya da ido, menene? Sai ta kwantar da kai tana kuma girgiza masa kai. Adama ta ɗauko hijab tana faɗin, bari na karɓo muku ruwan sha a bakin titi, duka yaran ba sa nan. Da haka ta fice daga gidan, dukkaninsu suka bi ta da ido. 'Yan mintuna kalilan Adama ta shigo gidan ɗauke da baƙar leda ta ajiye a gaban su Nuriya ɗin tana faɗin, ga ruwa nan sha. Goran ruwan Swan ne da kuma lemon Fanta. Ruwan kawai Aliyu ya sha, ya kalli Adama yana faɗin, kawu ya faɗa min baya gari, yana kuma Kano. Eh, haka ne, ya tafi Kano, zuwa jibi zai dawo da yardar Allah. Sai Allah ya kawo sa lafiya. Aliyu Wazir ya miƙe tsaye da bottle a hannunsa yana faɗa a Adama za su koma sai an kwana biyu kuma. Rafar 1000 ce ya ajiye a gabanta ya fice daga gidan. Nuriya ta kalli Adama cike da damuwa take faɗin, Umma Safiya fa, tunda muka zo ban ganta ba. Ke san Safiya ba ta son zama guri ɗaya tun can dama, yanzu haka ma tana gidan ƙawayenta. Miƙiya Nuriya ce tana faɗin, Umma, za mu koma insha Allah, zuwa jibi zan dawo idan kawu ya dawo. Da far'a Adama ɗin ke faɗin, to Allah ya kai mu. Allah ya maki albarka ke da mijinki, ya ba ku zuri'a mai albarka a duk inda kuke, ya tsare ku da 'yan iska da kuma shaiɗanu. Har ƙofar gida Adama ɗin ta raka Nuriya da addu'a tamkar ta haɗe ta dan so. Nuriya ta kawo sauyi mai yawa a cikin rayuwarsu. Ta kalle ta da sauri tana faɗin, gidan Amma fa? Ya kalle ta yana faɗin, gidan Amma ne gidan aurenki? Mu je malama ki samun min lunch, yunwa nake ji. Ko a kicin ɗin tsare ta yayi, duk inda ta wurga ido idan sai inda ta wurga idanunsa na kanta. A kicin ɗin ya ci abinci har kusan magariba suna tare, sai ga kiran Amma ya shigo a wayarsa. Yana ɗauka Amma ta fara faɗa ya kawo mata Nuri, ba ta jira me zai faɗa ba ta kashe wayar. Ko da suka isa gida Amma ana kiran sallar magariba, an yi wani irin ƙawata falon Amma, ko ina an aza pic ɗin Aliyu da kuma Nuriya, wani pic ɗin kuma duk na bikin su ne. Da sauri Batul Wazir ta ja hannunta suka wuce sama. Shi ma Aliyu gudun haɗuwa da Amma yasa ya juya ya nufi masallaci. Bayan ya fito masallacin sai ga motar Farhan Shagari na shigowa cikin gidan. Tsayawa Aliyu ya har ya fakin ya kalli Farhan ɗin wanda kuma har yanzu kana karantar damuwa a fuskarsa. Tare suka jera suka shiga gidan. Hope yau yau zan ga Nuri, zaka ganta, bari na shirya mu je.
Gidan Amma da kuma haka ya nufi sai zuciyarsa ya je na yi masa nauyi. Ba a jima ba sai gashi cikin farar shadda da Nuru ɗin ta zaɓar masa, har suka ƙarasa gidan Amma a motar Farhan ɗin, babu mai magana ko da abin da ke cikin zuciyarsa. Kusan tare suka shigo falon na Amma, kowa irin sa akan Nuru wacce ta haɗe cikin shigar English gown kalar army green da kuma mayafinta. Ta yi wani irin kyau cikin kayan su Batul, kuma Batul Wazir sun saka ta a tsakiya, sai ɗaukar fis ake yi. Kiɗa na tashi a hankali a cikin falon, wasu na zaune, wasu na tsaye suna rawa, wasu kuma abinci suke ci. Danna zuciyarsa kurum yake yi ganin irin mayan kallon da Farhan ke bin Nurin da shi, yana kuma haɗe wasu irin yawo. Haka Nur ɗinsa ta ciko ta kuma zama mace lokaci ɗaya. Kai, talauci bala'i ne, jin daɗi da hutu kuma baiwa ne daga Allah. Farhan ya rusuna yana gaishe da Amma. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.